أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa dukkanin waɗanda suke tare da mu, da fatan kowa yana tare da mu, ana biye da mu, ana sauraron mu. Mun shiga cikin ainihin littafin mu na Ahlari, inda muka faɗa a babun fissahawi. Wannan babi yana yin magana akan magana ta rafkannuwa. Wato in ka ji an ce sahau, rafkannuwa, wato ana nufin mantuwa, abin da ya shafi mantuwa a cikin sallah, ko ka rafkana baka yi shi ba. To, za mu fara da babun fissahawi. Babi kenan a cikin rafkannuwa. Wa sujudu sahawi fi salati, kaga ainihin sujjadar rafkannuwa da ake yi a cikin sallah, sunnatun, matsayinta sunna ce. Me ya sanya ta zama sunna? Saboda ta kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata ta. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata ta, to a wannan dalili ne ya sanya ta zama sunna ga akan duk wanda ya samu rafkannuwa, to ga ainihin abin da zai aikata, ya aikata sunna. Shine abin da ke akwai. Malam mai Ahalari ya ce falil nuqsani, wato duk inda mutum ya samu ragi guda biyu, to ka gani, sajadatani qabla salami, wato idan ka samu ragi a cikin sallah, za ka yi sujjadoji guda biyu. Wace sujjada za ka yi a cikin ragi? Ita ce sujjada ƙabali. Idan ba a gane abin da ake ce ma sujjada ƙabali ba, sujjada wadda ake kafin a sallama sallah, wanda ya rage a cikin sallah ne. Wannan shine hukuncin shi. Ya zai yi ta? Ba'da tamami tashahhudaini. Ba'da tamami tashahhudaini, baicin ya cika tahiyoyinsa guda biyu. Wato ma'ana ya idan magariba ce, ya yi tahiya ta ainihin Fatiha da sura ɗin nan raka'a biyu, sannan ya zo ya yi ta Fatiha ita kaɗai, ya yi raka'a ɗaya, ya yi tafiya, to nan ainihin zai gabatar da sujada ƙabalin shi. In kan ainihin sallah asuba ce, kaga tahiya ɗaya gare ta. Yawwa, wannan shine. Yazidu ba'dahuma tashahudan akhar. Wato kar ka ce ai na yi tahiyoyi na gaba ɗaya. A mazhabar ta Imamu Malikiya, wadda shi wannan mai littafi yake aiki da ita, ya ce mutum yana ƙarawa bayan wannan tahiyoyin guda biyu, yana ƙara tashahudan akhar, wata tafiyar daban. Dan ka san akwai mazhabar da su ainihin idan za a yi sujada ƙabali, ainihin sun tafi akan cewa kayi da kayi sujada kawai ba sai kayi tafiya ba ma, kawai sai ka tashi. Wasu ma za ka ji suna cewa ko sallaman ma ba sai kayi sallama ba. Ba sai kayi sallama ba, amma a sujada ba a ji suke cewa ba sai kayi sallama ba. Ita ƙabali ai dama baka sallame ba. An gane ko? Yawwa. Waliz ziyadati, a inda mutum ya samu ƙari a cikin sallah tai, mutum ne yake sallah sai ya samu ƙari a cikin sallah tai, to idan mutum ya yi ƙari, ita ma zai yi sajada tani ba'da salami, zai mata sajadoji guda biyu su, ita kuma bayan sallama zai yi. To ita kuma ya zai yi? Ita ma aka ce ya tashahhadu ba'dahuma, yana yin tafiya ainihin bayan su, wai sallimu, sai ya sallama taslimatan ukhra, wata sallama banda wannan sallama wadda yi. Kamar yadda na yi bayani a can baya, na ce akwai mazhabar da ainihin ba sa yin ainihin sallama, to wajen sujada ainihin ba'adi kenan, ba a ƙabali ba. Ƙabali dama baka sallama sallah ba. A wajen ba'adi ne ba za a yi sallama ba a wajen wasu mazhabai, sai dai kawai mutum yana yin tahiya kawai shi kenan, tunda dama ya riga ya fita daga sallama. Amma mu a mazhaban mu ta Imamu Malik, wadda wannan littafi na Ahlari a Malikiya aka kafa shi, kawai yazidu ba'dahum a ya tashahhadu ba'dahuma wa yusallimu taslimatan ukhra, sai wata sallama banda wannan.
Sai malam ya ƙara da cewa wa man naqasa wa zada, abu biyu ya rage ya saman ma mutum a cikin sallah, wato wanda abu biyu ya same shi a cikin sallah tai shine naqasa, ragi, wa zada, da ƙari. Ya yi ragi kuma ya yi ƙari. To me hukuncin wannan? Aka ce sajada qabla salami. Ba zai ce to tunda ai da ragi da ƙari ne ba in yi sujada ƙabali kuma sannan in ƙara da ba'adi ba, kaga na yi biyu kowane ne mai. A'a, Malam ya ce sujada qabla salami. In wannan shine tahiyar mazhaban, sujada ƙabali kawai za ka yi. In ma akwai wani bambanci a wata mazhabai, to wannan dai shine mazhaba ta Imam Malik, saboda wannan littafin Malikiya ne. Ya ce ainihin kawai ga hukuncin shi, an gane ko? Kawai zai sujada kafin sallama. Wa man nasiya sujudul qabali, wanda ya mance sujada qabalin ma ita karan kanta gaba ɗaya, sujada qabalin mutum ya mance ta, bai tuna ta ba, hatta sallama, har sai da ya sallame. To mala ya ce mi? Ya ce sajada in kana ƙariba, to ya sujadance ta in ya kasance a kusa yake, sai ya sujadanci ita wannan sallai, ainihin wannan sujada wadda ya bari ta ƙabali ɗin nan. Wa in ɗala, idan kau abin ya tsawaita, wato an ɗauki lokaci, ƙila tun daga azahar ne har ana tunkarar magariba sannan, au kharaja minal masjidi, ko a'a ya manta ta amma gashi har ya fita daga masallaci, an gane ko? To baɗalar sujudu, aka ce wannan sujada ta ɓaci, an gane ko? Wannan sujada ta ɓaci. Aka ce mi? Wata salatu ma'ahu, sallah tana ɓaci tare da shi. Amma ga sharaɗi, sallar inda take ɓaci in kana ala salasa sinanin, sai in ya kasance ainihin bisa sunnoni guda uku ne ya samu ainihin wannan ƙabali, ai au aksar, ko abin da ya yawa ga ukun, abin da ya kai huɗu, biyar, shidda ko sama da haka, an gane ko? Wa illa, mala ya ce in kau ba haka ba, idan ainihin sunna biyu ce ko ɗaya ya bari, to ai fala tabdul, sallar shi ba ta ɓaci ba. Da fatan 'yan uwa an gane abin da ake karanta zuwa a kai, insha Allahu ta'ala. Da fatan an fahimci wannan karatu. Khairul kalami ma qalla wa dalla.